الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا صبر 28 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 9 ga watan March, shekara ta 2024. Wannan ne zama na 18 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Mun gabatar da muƙaddima mai tsayi dangane da halin da al'umma suke ciki na matsi da kuma tsadar rayuwa da rashin abin hannu, da abin da muke tsammanin cewa shi ne ya haifar da matsalolin da al'umma suke ciki a yau. Domin idan ka tattara mutane, to za ka same su da tunani iri-iri da nazarori iri-iri. Idan ka je ka samu 'yan kasuwa ka tambaye su wannan halin da ake ciki, da Allah wata hanya za a bi a fita daga ciki, sai su ce a baiwa 'yan kasuwa ƙarin jali ta hanyar tallafi ko kuma bashi, a cire masa harajin shigo da kayayyaki, a buɗe masu boda. Idan ka samu kamfanoni da suke sana'anta kayan masarufi, su kuma sai su ce gwamnati ta sanya masa tallafi ta yadda za su samu sassauci wajen sai da kayansu da kuma shigo da kayan sarrafa kayayyakin, a taimaka masu wajen sufuri da dai sauransu. Idan ka samu manoma, za ka ji nazarinsu daban. Idan ka samu matasa, za su ce a samu masu aikin yi, a ba su jali. In ka je ka samu ma'aikatan gwamnati, su kuma su ce a ƙara masu albashi. Idan ka je ka samu ƙwararru a harkan tattali, su kuma su ce gwamnati ta tsama hannunta a abin da ya shafi kamfanoni, sanya tallafi cikin harkokin rayuwar talakawa, ta matse aljuhunta, sannan ta rage ma'aikata. Idan ka je ka samu waɗancan, haka za ka ji nasu bashin ɗin. In ka samu waɗannan, za ka ji nasu bashin ɗin daban yake. Da za ka je ka samu malaman makaranta, sai su ce gwamnati ta sanya tallafi a harkan ilimi. Haka waɗanda suke harkan kiwon lafiya, kowa da abin da zai kawo. Mu kuma 'yan ƙur'ani da sunna, idan ka tambaye mu wannan halin me ya kawo shi kuma ya za a fita daga gare shi, sai mu gaya maka lura da abin da ya faru a farkon halittu tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa yau, sabon Allah ke haifar da waɗannan abubuwan. Sai mu maka ruwan ayoyi da hadisai, mu buɗe maka tarihin annabawa da al'ummominsu da suka gabata, Da irin yadda suka bijiri da kuma matakin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaukan masu. Wasu aka saka su cikin matsala na jarabin rayuwa, kamar yadda aka saka mutanen Fir'auna a cikin matsaloli iri-iri. An jarabce su da jini, ƙwarƙwata, kwaɗi, ɗufana, fari da dai sauransu. Duk wannan bima a sauwa kanu ya atado, sau da laifuffukansu da kuma ƙetare haddi da suke yi ne. To kaga nazarinka ba za mu hana ka ba, saboda wannan shine tunaninka, kuma zalika mabalaguhum min ilmi, iyakan inda iliminka ya kai kenan. Mu kuma waɗanda aka yi tarbiyyanmu a kan abin da ya shafi Alkur'ani da sunna, mu ba mu da wani abin da yake sama da su. Sannan ba wani abin da muka yi imani da shi kamar Alkur'ani da sunna. Sannan ba mu yadda akwai wani abin da zai iya fitar da al'umma cikin halin kunci in ba bin Allah ba. Allah ne yake da tallafi akan bayin shi don shi ya kayan shi. Shi yasa tun farkon muƙaddimat ɗin muka ce a lura da duniya. In ka lura da ita, za ka gane rayuwanka ɗungurungun a hannun Allah take. Shi yasa da ya tashi ya halittu sai su mabambanta, wani ka gan shi da jini, wani babu jini, wani ya ci nama, wani ya ci ciyawa, wani ya sha jini, wani ya ci ƙasa. Kun gane wannan da kyau ku? Wani ya rayu a doron ƙasa, wani a ƙarƙashin ƙasa, wani a cikin ruwa, wani kuma rabi da rabi, yana tudu yana ruwa, wani ya tashi sama, wani ya tafi da ƙafa, wani ya ja jiki, wani kuma ga yadda Allah maɗaukin sarki ya yi shi. To in ka fahimci wannan, to dukkanin arzikin waɗannan halittu daga wurin Allah yake. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Kenan idan wani ya ce maka wane ne zai iya saman maka da yanayin arziki da rayuwa, ƙarya yake yi. Idan aka samu matsala, mai abincin ne aka yi laifi, sai cire muku tallafi, sai ku shiga cikin matsala, ana komawa sai kuma ya komo. Domin a hadisi ƙudusi, hannun Allah cike yake da baiwa da yake rabawa. Sai kuma ya ce adalci a hannun shi yake, shi ke ɗaga shi, shi kuma ke sauke shi. A wani hadisin Annabi ya ce inna Allaha huwal musa'ir, Allah shi ne wanda yake controlling price, farashi na al'amura a doron ƙasa. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ku kalli wasu da Allah ya zuba masa tallafi, ba manna da salwa aka saukar masu ba. Ku kalli mutanen Saba a farko da aka sa musu tallafi, ku ga yadda suke ce a huce. Da suka bijire, sai Allah maɗaukin sarki ya janye masa tallafi. To haka al'ummomi suke. Ka daina comparing, ai ga kafiran kudancin ƙasan nan suna da kuɗi, suna da kaza. Eh, duk wannan zai zama jarabawa ne gare ku, su ma ya zama jarabawa gare su. Ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da Allah ya so, ba don kan ragowan waɗanda suka yi imani su kafirce ba, da waɗanda suka zama arna sai Allah maɗaukin sarki ya sa a riƙa musu gidaje na kayan ƙaro, matakalan na dukiya za a yi musu. To amma Allah maɗaukin sarki sai bai haka ba. Su dama duniya suka sani, kuma ita kaɗai ne ka san su, kai kuma mai imani ne. Su matsalan su su musulunta, ba su bar laifi ba. Kai da ka ce ka musulunta, to kai ne matsala. Suna cewa ma sa'a ne illal ladina arabtuhum, ba wanda ya laifin da ya ɓata man rai sai fa wanda ya san na san shi. Shi kafiri bai fa san Allah ba, kai ne ka san Allah. Shi yasa in kai ma Allah ba daidai ba, to ya fi hukunta ka. Shi yasa ya ce wa matan Annabi, man ya atimin kunna bi fahishatin mubayyana, duk wacce ta zo da alfasha daga cikinku, wallahi sai mun mata azaba ninki biyu.
Shi yasa in annabawa da salihan bayi za su yi zazzaɓi, to dobulin zazzaɓin talaka wanda bai kai darajarsa ake masu ba saboda matsayinsu. Shi yasa yankin da aka gyara da shari'ar musulunci, aka tsabtace ta da sujjada ga Allah, to daban take da inda madaran maguzanci ake yi. Kuma dangane da abin da ya shafi tattali na abin hannu, ya danganta ga ƙwazonka da kuma bin Allahnka. Idan wani ya riko da sababi sai kai baka yi ba, to dole ya fi ka samun abin hannu. Kai kwanci a ɗaka, shi kuma ya fita nema. To Allah zai ba shi kamar yadda tsuntsu ba kwance yake a sheƙa abincin shi ya zo ba, fita yake yi. Ko ka yi imani, ka yi aiki na ƙware, sai kai riko da sababi. Duk mun yi bayanin wannan. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Aya ta 11 da za mu tashi a nan, ita ma cikamakin abubuwan da muka ambata ne za ta yi mana zance a kai. Duk abin da za ka yi, to sai ya zama Allah kaɗai ka nufa da shi. In Allah maɗaukin sarki ya gamsu da cewa shi kaɗai ka nufa da aikinka, to zai maka 19 na arziki. Kuma ta da hadisin nan ƙudusi da Annabi yake magana a kan in ka zo ma Allah da tafiya zai zo maka da sassarfa, in ka zo mai ɗani ɗaya zai zo maka gaba guda, in ka zo mai kaza zai zo maka kaza. In ka roƙe shi tabbas ya ansa maka abin da ka nemi tsari, lalle zai tsare ka kan shi. Kuntuna zai zama hannunka ya zama kaza naka, ya zama kaza naka. Ya ce abu ɗaya ne kawai ɗan adam baya so, bai son mutuwa, ita kuma ba makawa. To ku tsara wannan ku gani mana, ya zama Allah kaɗai za ku yi, za ku bi. A cikin wannan hadisin Allah maɗaukin sarki yana cewa ba abin da bawa zai yi cikin abin da Allah maɗaukin sarki yake matuƙan so irin kula da farallan shi. Yin tsakaninmu da Allah, dukkaninmu ne muke kula da farlan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Ku kalli inda matasanmu suke wasa da sallah, ka ɗauko ta kaɗai ku ga yadda suke wasa da ita. Suna yi ko ba sa yi? Ka lissafa gidanku baligai nawa ne a masallacin unguwanku, suno suke zuwa sallah asuba? Akwai gidan da da baligan gidan kaɗai za su fito masallaci sai sun cinye sahu biyu zuwa uku. Ka cire sauran salloli na azahar, la'asar, magariba, isha'i, ƙila su ce sun je nema, sun tafi biɗa. Sallan asuba da kowa ya kwana a gidan suna ina? Ballantana yaran da suke tasowa 'yan shekara 7, 'yan shekara 10, da shari'a ta ce a koya masu ibada kuma umarce su da yi, yin suke yi. Laifinsu daban yake da laifin wanda shi bai ma yarda da musuluncin ba. Shi yasa idan jahili zai yi awo da ma'aunin jahilci, malami bai kamata ya are mudin shi kuma ya ce zai auna ilimi da shi ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? So da shi da duhu yake awo, kai kuma da haske kake awo, bambancin a fili yake. To cikon hadisin sai ya ce bawa ba zai nemi kusanci da ni ba irin ya kama na filfili. Yanzu kalle mu da kyau, dukkaninmu ne muke zuwa masallaci da wuri mu iya yin nafila kafin sallah da bayan sallah. Tasbihan bayan sallah dukkaninmu ne muke yi. Kai baka sa tallafi cikin ibadunka ba, kuma kana son Allah ya sa tallafi a cikin rayuwanka. Wannan babu zalunci cikin wannan kasan. Shi yasa mu gaya mutane mu gyara. In muka gyara, waɗanda suke sama da mu sai Allah ya tirsasa su sai su gyara. Amma ka san ihu, to sunan abin da mutanen gari suke yi kenan. Ka san an ce bayan hari yana da amfani? Na'am, shirme ne kawai wannan. Ku gyara hakanku.
Ku gyara halinku. Mu bayi ne na Allah, talakawan masu mulkinmu, mu ba bayinsu ba ne. Yanda suke da iko a kanmu, haka fa Allah maɗaukin sarki yake da iko a kanmu ba, ko ma ɗoriya a kan nasu. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa imaninku ya tsaya akan cewa ba wanda zai iya maka komi in ba Allah ba. Daga ran da kai da wani zai iya maka wani abu ba Allah ba, to ka taɓe wallahi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Aya ta 11, Allah madaukin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
A cikin waɗannan ayoyi, Allah madaukin sarki yana zance kai tsaye zuwa ga annabin shi da umarnin ya isar da wannan saƙo gare mu. Ya ce, "Ƙul inni umirtu", ka gaya masu, ni an umarce ni an a'budallaha, da in bauta ma Allah ne. Ita wannan bautar ba a kiran bauta da cewa bauta sai wacce ta zo daga Allah, samfarin ibadan sai yanda annabi ya nuna maka. Ba ka kallon abu ka ce bari ka yi tunanin in ka yi shi a haka to zai zama ibada. Ko da ko ibada ne da Allah ya aiko annabi ya kawo, amma sai ka aji yadda annabi ya koyar a yi, sai kai naka, to wannan ibadan Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana annabi shi ke zuwa da ibadan kuma ya nuna yadda za a yi, kai naka aiwatarwa ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? To ya ce an umarce ni da in bauta ma Allah maɗaukakin sarki mukhlisan lahuddin. Ita wannan ibadan kuma sai ta cika sharaɗin ikhlasi, ya zama Allah kaɗai ka nufa da wannan aikin, baka yi don wani ya gani ya yaba ba, baka yi don ka ba wani haushi ba, baka yi don neman wani abun duniya ba, baka yi don kai ne ɗan ƙabila ko ɗan yanki kaza ko wanda kake tare da suwa ne ko 'yan adawa da suwana ba. Kada ka bari ibadanka a rikidar maka da ita ta zama adireshi na tafiyan wasu mutane. Ma'ana ko daga an ganku da ibada iri kaza to 'yan ɓangare kaza ne, kuma wannan abin da kake yin ba shi a cikin umarnin Allah da annabi kwata-kwata. To babu ikhlasi, ka tabbatar da Allah ba zai karɓa ba, ka ɓata ma kanka lokaci. Sannan ya ce wa umirtu, an umarce ni li'an akuna awwalal muslimina, in zama ni ne farko na wanda ya miƙa wuya ga Allah, ni a farkon musulmi. Yanzu idan ya zama an umarci annabi, ko kalli daraja da ƙiman shi, duk yabi waɗannan ƙa'idoji da matakai, ina gani da kai? Jama'a, kowa ya tabbatar da duk abin da zai yi musulunci ne. Duk inda ka samu kanka, ya zama ƙoƙarinka shine promoting addininka na musulunci. Ka nisanci abin da yake riya da sum'a da bid'a da shirka a cikin ibadanka kuma.
Kakka kuskura ka je ma Allah madaukin sarki ranar gobe a rumfanka na kasuwa baka zama musulmin farko ba, ko a ofishinka ko a wurin sana'anka kowace iri ce, da mukamin da Allah madaukin sarki ya baka na siyasa, da shugabancinka da sarautanka da malantanka, kar ka sake baka nuna musulunci a karan farko a duk inda Allah maɗaukin sarki ya zaunar da kai ba. Misali, yanzu muna cikin halin matsatsi da tsadan kayan masarufi. Kana da hali da wadata a unguwanku, a gundumanku ko ƙaramin hukumanku, ka zama kai ne farkon wanda za ka miƙa ma Allah wuyanka ta fuskan tallafa ma talakawa. Ka siyo kaya ka raba musu kyauta wanda za su ci su sha, musamman a wannan wata na Ramadana. Ka sai kayan masarufi lokacin yana arha, ka zuba a sto ɗinka da zimman idan ya ƙara tsada za ka fito za ka siyar. To ka ji tsoron Allah, ka fito da wannan kayan ka sai da shi yadda ka siye shi, ko ka ɗan ɗaura riban da bai ta kara ya karya, wanda al'umman annabi ba za su shiga tasku wajen siyan kayan nan ba. Mai yi waƙi da ka sai masara tana 20,000, zo ka sai da matalaka 22,000, ga wanda zai kai gidan shi ya ci, ba wanda zai kai kamfani gidan kaji ba. Ka sai shinkafa lokacin tana 25,000, zo ka sai da matalaka 26,000, 27,000. Duk wanda ya biyo baya cikin masu arziki ya koyi da wannan alherin naka, to ladan shi da ladanka duk za a haɗa a baka. Talakawa da za su shiga cikin walwala da farin ciki, dukkanin abubuwan ladan da za su samu sakamakon aikinka za Allah maɗaukin sarki zai baka, kuma zai sa albarka a cikin dukiyanka. Ya zama kai ne za ka fara buɗe ƙofan kwararo ma al'umma alkhairi. Ka daina tunanin bari in tara kuɗi, yanzu ina da miliyan kaza ko biliyan kaza ko yaya ne, komin daren daɗewa sunanka marigayi, komin daren daɗewa waɗannan dukiya mallakan wasu ne, komin daren daɗewa ba ka iya tarsasa Allah maɗaukin sarki yanda ya maka arziki sai ya yi ma iyalinka arziki. Ƙarshenta a familinku kaf kai ɗaya Allah maɗaukin sarki ya zaɓa mai arziki, sauran ba haka ba ne. To in har kana son Allah maɗaukin sarki ya rufa muku asiri da Allah ɗan uwa, yi ƙoƙari ka zo da abin da zai tallafa ma al'umma a sanda suka shiga halin ƙunci, kai ma da iyalanka sai Allah maɗaukin sarki ya tallafa muku sanda kuma kuka shiga irin naku ƙuncin. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shine ce ƙul, ka gaya musu, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoron in na saba ma Ubangiji na. Annabi ne fa, Allah maɗaukin sarki ya ce ka sanar da duniya, ni da kaina duk matsayi da daraja da kiman da kuke kallo na da ita, inda talalabuwan zunubi za ta ja ni in saba mashi, to ina tsoron azaba yawmin azim, azaban yinin nan mai girma, irin alkiyama. Yanzu yana daga cikin abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya hana, laifuffuka ne kuma mutane suna yi. Kamar yadda muka gabatar muku a baya, laifi da kuma aikin ɗa'a to yana hawa matakai uku. Idan mutum ya bi Allah, Allah maɗaukin sarki zai ba shi tukwici a duniya, a ba shi lada a farfajiyar ƙiyama, a ɗaga darajar shi a gidan aljanna. Haka idan mutum ya saɓi Allah, akwai tukwicin uquba a duniya, sannan akwai zunubi da za a auna mai Ya dakon shi a farfajiyar kiyama. Sannan akwai darakul asfali, wanda Allah madaukin sarki zai ƙuga shi a cikin jahannama in bai yafe mai ba. To kaga wannan tukwici na lada ko na zunubi, to a duniya ɗan adam yake karɓan abin shi. Sannan matsalan zunubi, idan Allah madaukin sarki ya fushi da mai yi sakamakon yawaitan shi, to yana shafan mai laifin da mara laifin. Shi mai laifi ya zama uquba gare shi, mara laifi kuma ya zama kafara gare shi. To kenan saɓo kowane iri ne, ana son ɗan adam ya guje shi duk yadda kake sha'awan shi. Ku kalli yadda yau zina ta zama ruwan dare, maɗugo haka da luwaɗi a cikin al'ummanmu. Ku kalli yadda ƙarya ba a ɗauke ta bakin komi ba, musamman ƙaryan nan ta waya. Ku kalli yadda fitsara da gurɓacewan tarbiyya da rashin kunya da rashin mutunci wanda 'yan mata da samari suke a social media. Ku kalli yadda iyaye suke sakaci wajen tarbiyyan 'ya'yansu. Kalli yadda 'ya'yan musulmi suka zama 'yan ƙwaya marasa ɗa'a da suka raina iyayensu. Ku kalli yadda jini ake zubar da shi a ƙasan nan, kai ka ce ana yayyafin ruwan sama ne, da wanda ya ci da wanda bai ci ba, wanda ya taka ma da wanda bai taka ma ba, wanda ka sani da wanda baka sani ba, kawai sai ga an kai mai farmaki, an je an kashe shi, an la'anta dukiyan shi, an wulaƙanta shi, an ci zarafin shi. Waɗannan abubuwan ko in suka ci gaba da faruwa cikin al'umma, to fushi ne na Allah maɗaukin sarki ke danna al'umma ta rasa yadda za ta yi. Shi yasa ayoyi da yawa sun zo cikin Alkur'ani mai girma da suka faɗa mana in haka ya faru, to akwai libasal ju'i wal khawfi, tufafi na yunwa da tsoro da Allah maɗaukin sarki zai lullaɓa ma bayi. In ana son a koma cikin ni'iman baya, Allah kuma ya ƙaro, to shine falyabudu rabba hazal baiti, sai an koma bautan Allah wanda 'yan baya shine ya ciyar da su kuma ya amintar da su daga tsoro. Kun fahimci wannan da kyau ko? Idan kuka yi nazarin li'ilafi da kyau, Ƙuraishawa suna da ɗabi'a na cirani a zango biyu, tafiye-tafiye da kai da komowa da fataucinsu. Allah maɗaukin sarki duk ya sa musu albarka. To mu ma a yau, in muna son hanyoyinmu da garuruwanmu aminci ya tabbata, to wallahi sai mun yi abin da Allah maɗaukin sarki ya ce mu yi. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan ko? Amma irin zaman da muke ciki a yau, to wallahi akwai matsala. Mala cikin tafsiri ya ce, ya Allahu ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qul ya Muhammad li mushriki qaumak, qul ya Muhammad li mushriki qaumak, ka ce ma waɗannan mushrikan mutanenka, inna Allaha amarani an a'budahu mufradan lahu ta'a. Allah ya umarce ni da in bauta mai ta hanyar biyayya ga shi kaɗai, duna kullama ta da'una min dunihi min al'alihati wal andadi, in yi watsi da abin da muka gada na bautan gumaka, na tsaface-tsaface, na bin bori, na bin ababe wanda shari'a ba ta yadda da su ba. Kai ma sai ya zama ka bar duk wata al'ada gurɓatacciya, sai kai watsi da duk wani abin da bai da asali a cikin addini, aka zo aka ce addini ne. Sannan wa umirtu li an akuna awwalal muslimina, kuma an umarce ni in zama farkon musulmi. Amara ne rabbi jalla sana'uhu bi zalika, wannan umarni ne na Allah. Li an akuna bi fi'li zalika awwala man aslama minkum, in ne haka to gayyanku gaba ɗaya Ni ne musulmin farko min ahali asari wa zamani, ga mutanen zamani da kuma mutanen yankina kaf, in zamani ne farkon wanda na ɗaga tuta da sunan musulunci. Fakhada lahu tauhid, in kankan da kai ga Allah maɗaukin sarki ta hanyar tauhidi, wa akhlasa lahul ibada, kuma ibadan da duk zan yi in yi da ikhlasi, wa bari amin kulli ma dunahu min al-aliha, in yi bara'a baran baran ga duk wani abin da ake bauta ma. Idan ya zama kana mujamala ga 'yan al'ada da ta karo da addini, ko 'yan bid'a masu rushe sunna, ko mushrikai masu hamɓare tauhidi, to wallahi za ka je lahira baka da masauki. Wannan fa annabi ne aka ce ya gaya ma al'umman da yake rayuwa a cikinsu. Daga cikinsu akwai iyaye, akwai dangi, akwai abokan hulɗa, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wane ne. Aka ce gaba ɗaya ce abin da ake ba daidai ba ne, ga daidai a fi. Shi yasa faɗin da Allah maɗaukin sarki cewa wa umirtu li an akuna awwalal muslimina, ya nanata wannan a cikin sotin Namli, ya ce wa umirtu an akuna minal muslimina. Haka ya ce wa umirtu an akuna minal mu'minina, wa umirtu an akuna awwala man aslama cikin sotul An'ami. To kun ga duk wani abin arziki to a fara ganin shi daga wurinka. Kar ya zama mai faɗi ne babu cikawa. Idan ka ci abu Allah to ka riga kowa. In ka ji wa'azin abu Allah ka riga kowa. Idan aka ce ka tarbiyyantar da 'ya'yanka ga tsari, to a ga aiki ƙarara ga iyalanka. Daga an wa'azi an ce a kyautata ma mata a cikin zamantakewan aure, to a ga wannan kyautatawan daga wurinka, a gan shi ƙarara a cikin iyalanka. Shi yasa annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi ku kyautata ma iyalan shi. Sai ce wa ana khairukum li ahli, ni na fi ku saboda na fi ku kyautata ma nawa iyalin. Idan aka ce ki bi mijinki, da kika ji wannan wa'az, to ki riga kowace mace a unguwanku ko a gidanku ko a garin baki ɗaya aiki da wannan nassin. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi karatu ba a jiran wani ya fara, kai mai shi ka fara, kai da ka ji ka fara. Shi yasa da aka umarci annabi da ayyukan musulunci, shi ya riga kowa yi. Da shaidan Aisha mai ɗakin shi, ta ce duk abin da ka ji ƙur'ani ya ce, annabi ya riga kowa yin shi. Duk abin da ka ji ƙur'ani ya ce a bari, shi ne farkon wanda ya bar shi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To ka zama kai ne farkon wanda ta dalilinka al'ummanka za ta samu sassauci a duk abin da take yi. An gano wannan da kyau ko? Misali, al'umma suna cikin matsala a wannan lokaci na yanayin zafi. Zafi ga sauro, ga barazanan cutan sankarau yana fuskantar al'umma, ga mutane ba su da kuɗin da za su sai injin da zai samu masu da wutar lantarki, ballantana su kunna fanka. Sannan kuma su waɗanda suke rarraba wutar lantarki sai a kwana a yini babu wutan nan, kowa ya sani yadda gidana ke cikin wannan matsatsin haka naka. Yanzu mutane ƙoƙarinsu su samu abin da za su ci. To abin da ya kyautu ga gwamnatoci na jihohi su zauna su tattauna da masu raba waɗannan wutan lantarki a yankinsu, cin da wutan nan an ce akwai ta, ba mu iya biya ne yasa ba a bamu. Haka ne? To su sa mana tallafi na watan Ramadanan nan, idan aka kunno wutan nan ya zama ba za a ɗauke ta ba har sai ƙarshen Ramadana. Mutane a masallatai a fifita su su samu sauƙi.
A cikin gidaje iyalai su kunna fanka su samu sauƙi. Duk abin da zai zama al'umma matsala, a yi ƙoƙari a sa musu tallafi a kan shi don su samu sauƙi. Kamar yadda aka bani labari, in ya tabbata, wani gwamna daga cikin gwamnonin jihohin Arewa ya fito ƙarara ya zauna da hukumar rarraba wutar lantarki cewa shi dai a jihan shi in an kunna lantarki kara ɗauke sai Ramadana ya ƙare. To kaga harka ce ta kuɗi zai biya. To mu ma a sauran jihohi inda musulmi za su yi azumin Ramadana, a yi tafsiri, a yi tarawihi, a yi tahajjud, a yi wane, a yi wane, to a sa tallafi a biya su. Abin da mutane suke biya, to nawa ne suke gaza biya, a ɗiba a cikin lalitan gwamnati a bayar, sai al'umma su samu sauƙi. Mu kuma mu ci gaba da zuba ma gwamnati addu'a. Mun gano wannan da kyau ku? Da fatan alkhairi. An fahimta? Abin da ya kamata kenan. In ka je ƙasashe irin na su Saudiya, za ka je limamai da malamai kullum addu'a suke ma gwamnati. Ka kasa gane wai me yasa suke yi. A'a, Bahaushe ya faɗi ansan, ya ce laifin babba ruwa, laifin yaro fa ƙiwuya. Yanzu sai ka bani ni kaɗai, sai ka hana waɗannan. In na zo na ce a yi addu'a, sai su ce malam ya yi ne, ya shaƙa ne. Amma sai ka ba mu duka, idan na ce Allah ka taimaki gwamnati, dukan ku sai ku ce me? Amma in ni kaɗai aka ba ne warisa na ne hani'an, sai na ce Allah ya taimaki gwamnati, sai ku yi me? Kaji sun yi shiru. To ya kamata kowa ya lasa ne a taimaka musu. Ba ka iya ciyar da kowa, ba ka iya ba kowa komi, amma yanzu za ka inganta rayuwar mutane ta hanyar me? Wannan wutar lantarkin da muka faɗa. Akwai wasu hanyoyin da yawa. Wani zai ga a ba su abinci, amma cin da akwai barazanan kamuwa da rashin lafiya, kuma akwai kunci wajen kwanciya bacci, sannan ga musiba na sauro. Ɗazu nake karanta wani rahoto a BBC cewa kashi 95 na wanda zazzaɓin cizon sauro yake kashewa a duniya a Afirka suke. Da asuban nan na karanta. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To muna roƙon wannan tallafi ga dukkanin gwamnoninmu, musamman waɗannan gwamnonin da al'umma suke sa masa ran abin arziki cikin al'umma. Ai an san su. Katsina suna da ɗaya, Kaduna muna da ɗaya, Kano akwai guda, Zamfara akwai ɗaya, sannan akwai ɗaya na can Maiduguri. An fahimci wannan da kyau ko? Sauran kuma kaga ba saninsu ne ba, don ni baƙo ne. To kaga irin wannan yanayin, waɗannan da al'umma suke masa sa ran talakawansu ne a gabansu, abin da ya bayyana ƙarara, to da Allah ku sa tallafi a rayuwar al'umma, ko da kuɗin jihan zai ƙare. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ka taimake mu. To shine sai ce qul inni umirtu. Malam Muqatil ya ce wa zalika anna kuffara Quraish, kafiran Qurayshawa ne suka zo suka ce ma Annabi, ma hamalaka ala alladhi atena bi, kai kuwa haba Muhammadu, me ɗauke ka zuwa ga wannan abin da ka zo mana da shi? Abin da nake son ku fahimta ko jama'a, su mushrikai iya iyawansu suke yi su yaɗa manufansu. Duk abin da suka mallaka za su iya kashe shi wallahi don manufansa ta tabbata. Ƙur'ani ya gaya mana, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna kashe dukiyansu don su kare addinin Allah, su taɗiye shi, su tabbatar bai kai gaci ba. Don ma Allah yana sa mana tallafi yana taɗiye su da kanshi. Ku ga daga zuwan Annabi ya fara wa'azi, sun zo za su bi shi da daɗin baki. Haba, kai ko me ya kai ka wannan aikin? Ala tanzuru ila millati aba'ika fata'khudha biha. Me zai hana ka duba addinin iyayenka da kakanninka tsofaffin arziki, kai riko da wannan addinin mana? Kaga ba za ka samu saɓani da kowa ba. Kaga inda baki ya karkata To ainihin ma iya muke da lala. Kawai a tsaya a nan. Allah, wannan shawara ne irin namu na manya. Shine Allah ya saukar da cewa qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu din. Ka gaya masu ne an umarce ni in bauta ma Allah ina mai tsarkake addini gare shi. Ai umirtu an a'budahu ala tauhidi. An umarce ni in bauta ma Allah a bisa tauhidi wal ikhlas salimi min shirki, da kuma kubutaccen addini wanda babu shirka a cikin shi. Kenan duk sanda ka yi addini akwai shirka a ciki, to wallahi ka hallaka, ka shiga uku, ka lalace. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Ka ɓata, Allah ba zai taɓa karɓan ka ba. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, kuma an umarce ni in zama ni ne farkon musulmi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? In zama ni ne farko. Da Allah maɗaukin sarki ce kul, ka gaya masu, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ai Allah ya gaya ma annabi haka, to ina ga kai? Ka gan ka ƙi bautan Allah, ka saba mashi. In ka bauta Allah ba yanda ya ce ba, ka saba mashi. Kuma kalli yadda mutanenmu suke, kowa yana yin abin da ya ga dama ne. Kaga mutum wai yana yin addini don ya ɓata ma wani rai. Eh, mu za mu kaza don suwa ne su san ba a tare, su ji haushi. Kaga shi me kake yi? Ba ikhlasi. Ina ruwanka da wani? In sallah ce ita kenan ƙwaya ɗaya fa ake son ka yi ta a wannan lokacin. In ta ɓaci ka je lahira sai ka nemo ma Allah ita. Kun gano wannan da kyau ku? Ina ruwanka da wani? In wani ya baka haushi, ku je cikin fili mana ku dambace wanda ya kada wani, ba shi kenan ba, amma ibadanka ta Allah ce. Kun gano wannan da kyau ku? Da muna yara, idan wanda ya fi ka ƙarfi ya zazzage ka, ya ce ka tanka in haɗa maka miyau da majina, ka tsorata ka rasa yadda za ka yi, kuma ga abokanka suna ta maka ihu an zagi iyayenka, ka kasa ramawa. Ka san da ba karatu, wanda ya zage ka kai shiru ka ƙyale shi, wa ya zaga? Iyayen shi. Lokacin da aka kawo islamiyya ne, kai Allah ka saka masu Malam Abubakar Gumi da alkhairi. Na'am, su ne suka zo da wannan addini, suka zo da wannan tsarin, aka karantar da al'umma. Wallahi malam, da da ka ake tafiya, da ka ake tafiya. Da matanmu yawo suke yi da gyale. Malam Abubakar Gumi da Izala suka zo suka ce a rufe jiki. An fahimci wannan da kyau ko? To da ilimi ya zo, don mutum ya zage ka kayi shiru ba tsoro ba ne, sanin darajar iyaye ne. Amma a lokacin babu ilimi, to wannan zai zama abun kunya ga familin ka baki ɗaya. Nan nan aka tara ɗan gidanku fa, aka dinga zagin iyayen shi, wallahi ya shiru. To in yi ƙoƙari, ya yi himma, ya ƙwazo da dabara, yana son ya rama zagin, sai ce in ka isa ka zo mu je filin kaza kaza kaza. Ai kun san abun ko? Kaga a lokacin ya ɗan yi me? Ya ɗan rama. Amma shi wanda aka gaya mu wannan maganin, shi zai gane an rama ni? In kun tuna labarin Malam Zarge, kun tuna? Eh, da matan shi ta je ta taro fada, aka zo aka dinga sharara mata mari, ta kuma ta ce ragon banza. Ya ce ake baki sa abin da na yi ba ne, ai na gama da shi. Ta ce to me kai? Ya ce ba ki gani a cikin riga ina ta mai da kuwa. Wai ya ɓuye cikin babbar rigar shi ta mashi haka, ai a ta mai da kuwa, na riga na gama da shi. Ita kuma ta sha me? To kalli yadda mutanenmu suke don Allah. Wai ibadanka ne, wai don wani da baka so sai ka lalata ta, wai saboda shi, wai ya ji haushi. Za ka nemo ma Allah ita ce. An fahimci wannan da kyau ko? Shi ɗin da kake jin haushin shi, ku sa rana ku je filin kaza kaza mana. An fahimta? Sai ce to ni ina jin tsoron in na saba ma Ubangiji na ta hanyar abin da ya saba ma tauhidi na uluhiyya da rububiyya da al'asma'u wa sifat, azaba yawmin azim, Ya'ani azab al-akhirah, azab yawm al-qiyama, zalika huwa al-yawm alladhi yu'azzamu hawlahu. Domin bala'in yinin kiyama, jama'a, ba nan kusa yake ba. Wallahi musiban da zai sa kana kallon uwarka da ubanka cikin matsala ka tsallake su ko a ranka, kana kallon matanka da ɗanka cikin bala'i, wallahi ko tunaninsu babu. Abokinka yana neman tallafi, wallahi kai gaba, kai ka san musiban nan ta kai musiba. Ba yanzu muke magana dangane da abin da ya shafi zafi, hukumomi su sa tallafi a ciki ba? Eh, yanzu muke magana ko? A ranar ƙiyama za a sauko da rana ne a kan mutane, wallahi ba ta wuce haka ba, wasu suka ce zira'i ɗaya. Musiban ta kai musiba. Ya za ka yi da wannan? Kuma filin ƙiyama sai an shekara 50,000 irin na duniya. Shi ne fa yini ɗaya na lahira. Ba za ka nemi tsarin Allah daga wannan bala'in ba? Me zai tsare ka? Shine ka bi Allah. Akwai wasu al'umma da Allah maɗaukin sarki zai ɗibe su ya kai su inuwa al'arshi, ba ruwansu da wannan wahala. Daga ci akwai shugaba adali. Shine muke son shugabanninmu su zama adalai. An fahimci wannan da kyau ko? Su sa tallafi a rayuwar al'umma. Na biyu, aka ce matashi da ya taso cikin bautan Allah. Kalli matasanmu yan sun damu da su ba Allah ne. Kana matashi ga ƙibin Allah, kuma matashi in bai ba Allah ba, a yanzu ne fa zai shirya abin da zai faru a nan gaba fa. Na da ina faɗa matasanmu wannan maganganun suna ƙinji. Sanda kake da ƙarfi, lokacin da za ka aiki don sanda ƙarfinka ya ƙare, kai mai ka huta. Shi yasa masu iya magana suka ce ka gaji yadda baƙin don farin ya huta. In ka yadda ka hutar da baƙi, to wallahi fari sai ya ji jiki. Wai har yau matasanmu ba su gane wannan ba. Lokacin da kake da baƙin gashi, ka miƙe kai abin da ya kamata, zuwa sanda za ka furfure, wala sai ka kwanta ka huta, ƙarfinka ya ƙare. Amma yanzu matasanmu lokacin da suke ganiyansu, lokacin suke gani yanzu ne lokacin hutu da shaƙatawa, jiki magayi. Shi sa duk wanda ka samu a cikinsu yana nan tunanin shi ya lalace. Ai ga wani platform ya biyo ya fito, in kai mining kai kaza za a baka kaza. Ka duba lokacin da aka nemi a zauta mana matasa, wai ta kusa fashewa. Bature da Allah madaukakin sarki ya ce kuɗinka in ya je hannun shi sai kayi da gaske ya baka. Ƙur'ani ya gaya mana wannan fa. Wai shi ne za ka riƙa danna wasu lambobi, wai kuma sai ya baka kuɗi. Kawai aka sa mutanenmu suka bar Ƙur'ani suka koma bidiyo game. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ana nan aka ce Pi, aka ce Satoshi, na aka ce ya suna ɗayan ma? Eh, Remitano, sai me? Ok, akwai me? Ina ruwanka da wannan? Kai ba har ga kake ba, wanda ko Android waya fa bai da shi ba, ina ruwanka? Ka bar pioneers su yi magana. Eh, sazu banda waɗannan sai wani kama pioneer na sani. Eh, kamar faɗa mana uku, faɗo uku banda wanda na faɗa. Akwai ice. Mene? Mandorini ta sai wanne? Niya. Kaga kaɗan ya faɗa. Waɗannan duk ana mining. Yanzu kamar kai yanzu da yake pioneer ne, ka taɓa samun nawa a cikinsu? Ko ana sa rai ne?
Eh. Wanda ka samu da dala 75 tana ina? Dala 75 ɗin na zo ka nuna man gani. Koko jama'a, ai mu 'yan ƙarara ne, za a yi, za a yi, to ai na fa'i ne. Kamar yadda na ga wata mota kamar jirgin ƙasa ne, an ci kota da daloli suna ta zuba, ana cewa ga ta kusan isowa. Gano da kyau ko? Wani pioneer da ya mashek Amir Daurawa wani irin alkawari, malam ce, malam zan zo a samun mota guda ɗaya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kaga dala 75 kuɗi ne masu yawa ba. Amma dai in Allah ya da barista ka bi shi ga waɗannan kuɗin, ku je Zare Hotel a ciro su, a can man su in gansu. Nan ga san mu 'yan keke da keke ne kawai, ba za ka gaya mana karatu a lantarki mu bakka ba. Ina fata mun gano wannan da kyau. Allah ka sa mu dace. Ka ji yaro na taka ya taka ya taka ya taka, kawai bature ya ƙirƙiro bidiyo game da zai hana ka. Ni ban ce ba a samun kuɗi a wasu abubuwa ba, amma ban san su ba. Amma abin da muke cewa, yaran mu su miƙe su yi aiki a lokacin da suke da ƙarfi, ba wai su jira irin wannan tsammanin marabbukan ba. Da ana cewa malam ya ƙi noma saboda tsammanin zakka. Limamai ake zagi a da, sun zauna karantar da mutane, so ake bi 'yan duniya tafi gona, addini ya lalace, aka dinga malamai shagube. To ai ga waɗanda ya kamata a yi mashagube na gaske nan, tsammanin marabbuka, yaro ya ƙi aiki don sauraron kuɗin banza daga bature. Kun gano? Duk da haka wasu da yawansu su koma suka zama ɓarayin intanet. Ko ba ka bane? Ya sunansu ma? Na yan Yahoo Yahoo. Yaro ka ga yin mugun iya kwamfuta irin wannan, yana shiga yana waye, wallahi akwai abun tsoro. Yanzu yanzu nan sai wasa da hankalin bature, kawai sai ga wasu daloli sun shigo, yana ɗanɗanawa ya ji daɗi, wallahi kawai sai ya ci gaba. An jima kawai sai ga an kafe hoton shi ana cewa ya cuci mutane. Aya ta 14, sai Allah ya ce:
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce: Ƙulillaha, ka gaya masu, kun ga Allah nan, a abudu, shi kaɗai zan bauta ma. Kaga wannan ta yi daidai da kuliya ko? Na'am. Kun ga Allah nan, shi kaɗai zan bi, ƙare da ƙarau, mukhlisan lahu dini, shi kaɗai zan ware ma addini na. Duk wani biye-biye da raba kafa ba na ciki. In ka faɗa masu wannan, sai a ce mai tsaurin addini ne, wai ya ce shi ba zai biye-biye ba, wai ya ce shi ba zai raba kafa ba, shi ya ce wai ya ce a'a, ƙur'ani ne ya ce in za ka bauta ma Allah sa ikhlasi, kaɗai shi za ka yi ma. Fa abu doma shi itun, ku je duk abin da kuka so ku bauta ma, ga fili ga mai doki, ku bauta ma duk abin da kuka so min dunihi, cin da dai ba za ku bi ni mu ba Allah ba. Ƙul, amma dai ka ce masu su sani, innal khasirin alladhina khasiru anfusahum, asararru su ne waɗanda suka yi asaran kawunansu. Kasan masu iya magana suka ce mugu bai cika mugu ba in bai makan shi mugunta ba. Kun bai ci wannan da kyau ko?
Ƙiri-ƙiri ke makanka shigo-shigo ba zurfi. Wa ahlihim yawmal qiyama, ai asaran ma ta fi girma idan aka yi ta ranar kiyama. Ala, ya ce ku tara hankalinku waje ɗaya. Zalika huwal khusranul mubin. In kuna neman asara ta fili, to gata. Fashin baki da fitar da bayanai filla-filla dangane da waɗannan ayoyi guda biyu, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu anjima. Za ku zo za ku ji saƙon da ayoyin suke sauke da su, suke ɗauke da su, domin mu shiga taitayinmu. Jama'a, wannan shine hikiman tafsiri. Ka gane saƙon Allah, ka duba inda kake da matsala ka gyara, inda ba matsala ka ƙara ƙaimi, amma ka zauna kirif a kulle yanda aka ninke ka haka ka ninke kanka, wallahi sai ka zama asararren da za ka yi asaran kanka da iyalanka a ranar ƙarshe. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.